الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci, yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ruwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayi da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai alfarma. Sannan kafin haka muna tunanin yau insha Allah ko muna cikin karatu dai muna da bako, ko da ce ma ba wani bako bane bane musamman, ɗan uwa ne wanda muke tare da shi kullum. Sha'awar zai kawo ziyara nan masallacin yau insha Allah. Domin yi magana da shi ya ce mu yana kan hanya, yana dawowa cikin gari, amma zai biyo ta nan insha Allah. To ala ayyi halin dai za mu fara karatu, dan ya zo zai mana tsokaci a bisa yadda aka saba insha Allah. A jiya mun karkare Suratul Lahab ko Masad. Yau da ikon Allah za mu shiga sura ta gaba, ita ce Suratul Ikhlas. Na malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Na'am. Suratul Ikhlas, wannan sura an ambace ta da Suratul Ikhlas, sabanin duka surori, kowace idan aka ce suratu kaza, in ka karanta a cikinta akwai suratu kaza. Duka surorin da muka wuce, kama daga Tabbat, Suratul Lahab, akwai ambaton Lahabi, akwai suratu wato Tabbat yada Abi Lahab, sannan kuma akwai ambaton me an ce Suratul Almasad. To kaga shi ma akwai ambaton. Haka nan Iza jaa nasrullah, Suratul Nasr, Qul ya ayyuhal kafirun, Suratul Kafirun, Inna a'tainaka al-kawthar, Suratul Kawthar, Ara'aita allazi zuwa ƙarshe, wa yamna'una al-ma'un, Suratul Ma'un. To amma ita wannan sura sai aka ce Suratul Ikhlas, a cikin ta kuma babu ikhlas. To me ya faru haka? Wato ita wannan sura, malamai da suke sanya surori, wato ita surar gaba ɗaya suka kalla dukanta, dukanta gaba ɗaya wato ikhlas ce. Ba wai wata kalma guda ɗaya ba ce a cikin sura, a'a, ita ce gaba ɗayanta daga farko har ƙarshe, gaba ɗayanta ikhlas ne. To shi yasa sai aka ce Suratul Ikhlas. Yasa kowace sura wata gaba ce ake ambatonta da shi, amma ita wannan surar gaba ɗayanta aka kira ta, dan ba kada a rage wani abu daga cikin surar. Wannan kuma ba komai bane, falala ce ta wannan sura ɗin. Sura ce mai daraja kamar yadda kowa ya sani, kuma sura ce ita ma makkiya, wanda wannan sura tana da ayoyi guda huɗu a wata ruwaya, A wasu ruwayoyin kuma tana da ayoyi guda biyar. Idan aka ce tana da ayoyi guda huɗu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, aya huɗu kenan. Kamar ruwaya ta ɓangaren su Hijaz suna karanta ta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ayoyi guda biyar kenan. Haka ake samun sabanin wato ƙirga ayoyi a surori dama. Wannan kuma ba wai farau ba ne, kuma ba wani matsala bace ba. Duka dai kalmomin suna nan. Wani lokacin wata jumlar ce ake rabawa guda biyu, wani lokacin kuma wurin farawa ne. To haka ita wannan sura take da wannan wato martaba ɗin. Sannan kuma wannan sura dalilin saukarta, hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da Qurayshawa mushrikai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka turo manyansu suka zo wurin annabi, suka ce ya kai manzo, ya kai Muhammad, ka nasabta mana Ubangijinka mu gane shi waye da kake kira kullum a gare shi, nasabta mana shi, ansib lana rabbaka, wato ka ba mu nasabarsa. Wato in aka ce nasaba kamar wato dangantaka, a ce wani dan wani, jikan wani, uban wani, wanda shine nasaba. To kaga su a shirmen su a gaya musu nasabar Allah subhanahu wataala. Wani kaulin kuma Yahuda ne suka zo suka ce ya Muhammad, sif lana rabbaka, ya kai Muhammad, ka siffanta mana Ubangijinka. To kaga a nan ma in ka kalli wannan tambayoyin guda biyu zaka gane lalle Yahuda suna da ilimi, su kuma mushrikai ba su da ilimin komai. Saboda Yahudawa sun ce sif lana rabbaka, ka siffanta mana Ubangijinka, amma wa'ancan ansib lana rabbaka, kaga ba ɗaya ba ne ba, inda Allah ta'ala ba a nasabta shi da kowa, amma ana siffanta shi. To kaga Yahuda kenan suna da burbushin ilimi, shi yasa wani lokacin ake dan musu kara saboda wannan ilimin da yake da suke da shi. To shine dalilin wannan saukar wannan surar. In ma dai mushrikan ne, in ma dai Yahudawan ne, kowanne dai sai Allah ta'ala saukar wa annabi da wannan sura, sai ce kul, ka gaya musu, har zuwa ƙarshen sura ɗin. Sannan wannan sura ana cewa ta'adilu sulusul Qur'an ko, wato tana daidai da sulusun Qur'ani. Malamai suka to yaya wannan lamarin yake? Tunda kullum muna faɗa amma ba zo kan gaba ba, me dalilin da yasa suke cewa sulusun Qur'ani ne, me dalili? To yau za mu faɗa insha Allah, kamar yadda wasu malamai suka ambata a cikin hadisi ingantacce, annal Qur'ana anzala ala salasati aqsami, Qur'ani ya sauka a bisa wato kaso uku. Sulusu minha al-ahkam, sulusin wato ɗaya kashi daga cikin uku wato duk hukunci ne gaba da, wato hukunci ne a cikin wannan kaso uku. Wa sulusu minha wa'ad wal wa'id, ɗaya kuma sulusin wato alkawari ne da narko na azaba. Akwai magana aljanna, sannan akwai magana azaba. To wannan sulusi kenan, shi ma ɗaya daga cikin kaso uku. Sannan kuma sai suka ce wa sulusu minha al asma'u was sifat, ɗaya sulusin kuma yana ɗauke da sunaye da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce to ita wannan surar in ka kalle ta, jama'atul asma'u was sifat, ta tattali duk sunayen Allah, sannan kuma ta tattaro siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikinta akwai sunayen Allah, qul huwa Allah, Allah, Allahu as-samad. A ganin ma sunayen Allah ne guda biyu, an samu uku. To ina siffofin Allah? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan siffofin Allah ne. To wannan a jumlace ne. Idan da za a buɗa maka Allah kaɗai, ko ahad, ko kuma mi as-samad, Ai ta maka filla filla abin da ya kunsa, nan ne za ka gane abin da ake faɗa maka. To kaga shi yasa ake cewa duk wanda ya karanta suratul ikhlas kafa ɗaya daidai ke da wato sulusin Qur'ani. Kenan ka karanta ta kafa uku, wato kana da lada na wanda ya karanta Alqur'ani gaba ɗayansa kenan. Amma fa ba a ce kuma wai wanda ya karanta Qur'ani daga Fatiha har zuwa Nasi tiryan tiryan ladan na kala ɗaya ne ba, a'a a'a, wata falala ce ake badawa, falala ce ta musamman ake badawa. Na don ba zai yiwu ba a ce ka karanta Alkur'ani daga farko har zuwa ƙarshe, kuma wani kawai zauna karanta ƙul huwallahu kafa uku ka ce ladan ku daidai ne. A'a, ba haka ake nufi ba. Wata falala ce ta musamman ta sura ɗin. To wannan shine dalilin saukar wannan sura mai albarka. Sannan kuma wannan shine dalilin da malamai suke cewa wato kaso ɗaya ne daga cikin kashi uku an kasa Alkur'ani, ita wannan sura ta ɗauki kashi ɗaya kenan. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, wato wannan sura da wasu surori guda uku kamar ɗaya da muka wuce, ita ce suratul kafirun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara su da fi'ilul amr, fi'ilul amri kuma kala ɗaya. Qul can ya ayyuhal kafirun, nan kuma qul huwallahu ahad, sannan qul a'udhu bi rabbil falaq, sannan qul a'udhu bi rabbin nas. To haka wannan surorin aka fara su, sannan kuma haka aka rubuta. A madadin mi tunda ai Jibril ya zo ya ga manzon Allah kace, to da sai ai a ce nan aka fara Bismillahir rahmanir rahim huwallahu ahad Allahu samad, tunda an ce ce sai ka ce. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Jibril ya faɗa bai rage komai. Domin Jibril zai ce qul ya Rasulullah, qul ya Muhammad huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce shi ma qul huwa Allahu ahad. Ba wai zai ce shi huwa Allahu ahad ba, sai ya maimaita wannan kullin. Shi yasa ake ganin shi a rubuce, tare da wasu ma suna gani ko ba a sa kullin ai yayi karatun yayi. Akwai malaman da suke faɗin wannan. Ya zo ba sai ka ce kullin ba, ya ayyuhal kafirun huwa Allahu ahad a'udhu bi rabbil falaq a'udhu bi rabbin nas. Allah ta'ala ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam qul, kace huwa Allahu ahad. Ba dai suna tambayar ka ba, ka siffanta musu siffofina ne din wace siffa gare ni, to ka gaya musu ga siffofina. Huwa Allahu ahad, shi Allah, sai aka ambaci asalin sunan, ba ce huwa Rahman ko huwa Rahim ko huwa kaza kaza, a'a, sai aka ambaci asalin sunan na yanka, aka ce huwa Allah ahad. Cewa ahad wato yana nuna keɓantaka ta ƙarshe, a madadin a ce ƙul huwallahu wahid ko ƙul huwallahu fard, amma sai aka ce ƙul huwallahu ahad. Malamai suke cewa saboda ahad bai da wato makwabci, bai da kishiya, bai da na biyu, bai da makwabci, ba komai. Ahad ahad ce kawai. Duk a cikin kirge wato kowanne za ka haɗa shi da wani, daga wannan sai wannan, daga, amma shi ahad shi bigiransa daban, ba a sai kawai cikin menene, ba a sai kawai cikin wahid, isna, talata, arba'a, khamsa, sitta, saba, thamaniya, tisa, ashara, ba a sa cikin wannan. Shi wahid kawai guda ɗaya ne, ahad. Shi yasa wannan babban tauhidi ne. Yasa lokacin da Bilal radiyallahu an ake azabtar da shi, me yake cewa? Ahadun ahadun ahad, abin da yake faɗa kenan. Me yasa Bilal yake faɗin wannan tauhidin? Saboda wuri ne da ake so ya ambaci sunan wani, ya bauta ma wani, saboda alloli ake nuna masa, ga su Uzza, ga Manata, ga wane ne, ga wani, dukansu ga sunan, ga su Hubal.
To dan ya ƙara tabbatar musu shi fa ba ruwan shi da wa'ancan, sai ce ahadun ahad. A maimakon ma ce Allah, a sai ce ahad. In ma ya ce Allah ɗin, watakila suna nufin ko sunan gumakansu ne, to sai ce ahad. Inda ya ce wahid kuma, to za a iya girga watakila Hubal shi kaɗai, tunda akwai saninsa, akwai salis ɗinsa, to sai ce ahad. Wannan ba ƙaramin tauhidi ba ne, ba ƙaramin tauhidi ba ne wannan. To wannan shine kul huwallahu ahad. Wannan siffofin Allah kenan, sunayensa aka fara bayyanawa kenan, tunda kafirai ko mushrikai sun yi tambaya a siffanta musu Allah subhanahu wata'ala, wancan marasa ilimi kuma suka ce a nasabta musu Allah, to kuma tunda sun nema su ma, to su ma za a gaya musu. Wanda suka ce a siffanta Allah, to shine huwallah ahad, Allahu as-samad. Kaga Yahudawa ga amsa sunan a ayar farko, qul huwallahu ahad. Su kuma mushrikai sai aka ce musu me? Allahu as-samad. Tunda sun san waye Allah su ma, sai aka ambaci Allahu din, sai aka ce musu as-samad. Me ake nufi da as-samad? Wanda bai da farko, bai da ƙarshe, sannan kuma bai da nasaba, bai da dangantaka, bai da ɗa, bai da uba, sannan ko bai da mata. Shi yasa aka ce shine as-samad, wato abin da bai da ciki, ba ciki balle ma a haihu, to shine mai as-samad. To idan ba a gane as-samad ba, sai ayoyin gaba guda biyu su ne suka fassara waye as-samad din. Lam yalid wa lam yulad, lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad kuma ba a haife shi ba. Shine wa? Shine as-samad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, sannan kuma bai kasance bai da wani wato sa'a ko kini, sa'a wanda zai daidai da shi babu shi, shi Allah ɗaya ne kawai. To kaga nan kowanne an bashi amsarsa. Su wa'annan an ba su amsa direct wanda ta dace da su, su Yahudawa, huwa Allah ahad. Su kuma wa'annan sai aka ba su yadda suka yi tambayar a ba su nasaba ta Allah. To sai ya zanto kuma Allah bai da nasaba, to kuma ga yadda yake shi, sai aka tabbatar da rashin nasabar tashi a wurin cewa me? Allahu as-samad. Wata fassarar kuma as-samad shine wanda duk halitta, duk halittu gaba ɗaya wato suke bukatan shi kowane lokaci, shine as-samad. Wata fassarar kuma suka ce as-samad ai as-sayyidu, as-sayyidu shine as-samad. To ala ayi halin da kowanne ne zai ɗauki wannan ɗin. Sannan kuma suka ce as-samad shine abin da bai da ciki. Wannan kuma asalin kalmar larabcin kenan, asalinta kalmar larabcin wato abin da bai da ciki shine samad. To kuma wurin abin da Qurayshawa suka nemi a nasabta din, sai aka ce musu ai bai da ciki ma, balle ba me a samu haihuwa ko makamancin haka. Sannan kuma cewa lam yalid wa lam yulad, wannan korewa ce. Lam yalid kaga bai haifa ba, wa lam yulad kuma ba a haife shi ba shi din. To kaga ba wata nasaba kenan, shi ba dangin kowa ba ne ba, shi ba dan uwan kowa ba ne ba. Shi yasa Allah ta'ala in ka masa ba daidai ba, in ka kibinsa zai saka a wuta, saboda kai din ba dan uwansa ba ne ba, ba danginsa ba ne ba, ba ku da wata dangantaka. Alaƙar ku da Allah ɗaya ce kuma kaki shine ta bauta. Da ka yi bauta da shi kenan, amma tun da ka ƙi ka yi to shi kenan, in ka mutu dole a saka a wuta, kuma Allah ta'ala ba zai tausayin ka ba. Amma a Qur'ani gashi Ya ce ma me? Gafur, Halim, Rahim, Afu, Karim, Ra'uf, Tawwab. Amma in ka kuskura ranka ya fita daga cikinka, wa'anda duk ba za su yi aiki ba, duk gaba ɗaya ba za su yi aiki ba, shikenan. Amma a nan matuƙar kana numfashi a nan duniya, duka wa'annan siffofin na Allah subhanahu wa ta'ala za ka iya dacewa da su. Amma da zaran ka makara ka tafi a haka, to shikenan. Sai dai ka je ranar da wato dukiya da iyali gaba ɗaya ba za su yi amfani ba. To me za ka bada? Aka ce maka kuɗinka da iyalanka ma ba za su yi aiki ba, to me za ka bada? Babu shi. Da haka a nan duniya ake gyara. Idan muka kalli wannan sura a tsanake, zai mu tabbatar ita wannan sura gaba ɗayanta tauhidi ne, kuma tauhidi da shine ikhlasi. Ikhlasi, me ikhlas? Me asalin lafazin? Daga menene? Khalasa. Khalasa ne keɓantuwa, a keɓance wani abu a wuri guda. To kenan nan me yasa aka kira sura al-ikhlas? Surar da ta keɓance siffofin Allah, ko ta keɓance Allah da siffofinsa, ko kuma ta keɓance Allah subhanahu wa ta'ala wato da bauta, shi kaɗai ake bauta, ko kuma ta keɓance shi, shi kaɗai ne wanda bai da aboki, ta keɓance shi kaɗai shi ne bai da sa'a. Duka wannan ikhlas ne, ta keɓance shi wurin sunaye, wurin siffofi, sannan kuma wurin ayyuka, sannan wurin bauta, duka ta keɓance Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake kiranta al-ikhlas. Shine ma'anar walam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan kufuwan ahad ana karanta ta a ruwayoyi wajen guda uku, a ce kufuwan ahad, ko kuma kufu'an ahad, ko kufuwa nahad, kamar Warshu kenan. Imam Warshu kufuwa nahad yake cewa, kufuwa nahad, da haka yake karanta ta. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tunda shine a rubuce anan. To nan ba kaga korewa ce, walam yakun lahu, shi Allah din kenan. Kufuwan shine wato sa ko kini, ahad wato ɗaya a duk cikin halittu, abinda ake nufi kenan. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura insha Allah. Kai sai za mu shiga cikin surori na gaba. Na malam karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Na'am, wannan surori su kuma kowace an ambace ta da sunanta, kuma sannan akwai kalma ta abin da aka ambata nata. Sura ta farko Suratul Falaq, saboda ambaton qul a'udhu bi rabbil falaq. Sannan kuma ɗaya Suratul Nas, saboda ambaton qul a'udhu bi rabbin nas. To kaga ba irin na al-ikhlas ba, ita kuma babu a ciki, wannan kuma gashi karara an fito da su. Wannan surorin su ma wato surori ne, wasu malamai suke cewa madaniyai ne, wasu kuma suka ce makkiyai ne. Su ma dai ala ayi halin mu bar wannan. Wannan surori guda biyu lokaci ɗaya aka saukar da su, zance mafi inganci.
Tare da akwai zancen ma da yake cewa wato ba lokaci ɗaya ba ne kai tsaye daga wannan sai wannan, amma dai gaskiyar magana wa'annan surorin sun sauka lokaci ɗaya. Kuma wa'annan surorin suna da dalili na saukarsu su biyu. Lokacin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam sihiri, wannan shine zance wanda duka tafsirai suke kawowa dalilin saukar da wa'annan surorin. Amma tare da wasu malaman kuma sun ce, domin akwai malaman da su suke ganin ba wa Annabi sihiri ba, su suna cewa an saukar da surori ne akan kowane mutum ko aljani amfana da su ya nemi tsari. To amma dai tunda magana ta zo tawatar da yawa a bisa ga dalilin saukar wa'annan surorin, to ya kamata a rinjayar da nan nan. Sannan kuma a waƙi'i ma abun ana gani yana faruwa, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam dan adam ne, mutum ne, yana zazzaɓi kamar yadda kake yi, yana yin ciwon kai kamar yadda kake yi, duk sauran ciwuka da kake yi yana yi, saboda shi mutum ne, yana da tsoka da jini da ƙashi da fata, sannan kuma yana da kayan ciki yadda kake da su, su hanta, su huhu, su komai. To kaga kenan me zai iya rashin lafiya. To kaga kenan idan aka yi masa asiri zai iya kamawa, amma me da izinin Allah, saboda Allah ya bayyana dama. In ka karanta wattaba'u ma tatlu shayatin ko ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr, har izuwa tunda Allah ta'ala ce yu'allimuna an-nasa as-sihr, suna koya wa mutane sihiri. Sannan kuma Allah ta'ala ce amma sihirin bai da tasiri sai Allah ga dama. Idan Allah ya ga dama sai sihirin kuma ya tasiri. To kaga tunda aka faɗi haka ɗin kenan abu ne wanda zai yi. To shine wannan surorin dalilin saukarsu shine wato Yahudawa sun haɗa wato baki da wato wanda yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikatau a gida. Suka ce duk yadda zai yi ya ɗauko musu kum ɗin manzon Allah da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi duk yadda zai yi sai da ya samu wannan sai ya kai musu, da yake shi ma ba musulmin ba ne ba, shi ma ba Yahude ne. Wani ƙaunin kuma wata ce mai masa hidima a gida, ta lallaba ta ɗauki wannan ababen ta kai wa wani matsafi boka a cikin Yahudawa. To shi wannan bokan shi ya wannan asirin. Asirin sai zanto wato yana taba Annabi, wani lokacin ya ji a jikinsa, wani lokacin kuma abin ya bayyana a maganganun da yake, wani lokacin kuma sai ya bayyana a wurin mai yawan mantuwa. Har akwai lokacin da yake gana na Aisha ke ce kai, wani lokacin al'amuran nan kaza kaza kaza, wani lokacin sai ga kaza ba hanya. To ashe miyagun sun riga sun yi abin da za su yi. Kuma wannan din Allah ta'ala ya kaddara yaddar haka din a bisa wato mu din wai mu san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne ba, sannan mu san shi ba mala'ika ba ne ba, kamar yadda Allah ya umarce shi dai ya faɗa, qul inna ma ana basharun mislukum, ya tabbata din shi ma abin zai iya kama shi. Da suka ɗauki wannan suka je suka yi duk kulumboto da za su yi suka yi, to sai ya kama shi sallallahu alaihi wasallam. Suka je wata rijiya, tsohuwar rijiya, suka je can cikinta suka ɗauki wani ƙaton dutse, suka kai abin can ƙasa, suka sa dutsen suka danne, shikenan. Kawai abubuwa sai suke ta faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya yi gyangyaɗi ko bacci ne, sai ya yi mafarkin wasu mutane biyu sun zo. Ɗaya zauna a ƙafafuwansa, ɗaya zauna a wurin kansa. Ɗaya yake cewa, shin Wannan mutum ai shine aka wa sihiri ko wanda wane ya masa ko? Ɗaya sai ce eh ƙwarai, wane ya masa, kuma da ya yi sihirin sai ya kai shi cikin rijiya, rijiya kaza. Akwai wata tsohuwar rijiya a Madina. Ala bismillah na. Ala masala. Akwai wata tsohuwar rijiya a Madina. Na zuwa. Sai wato sai yake ji kamar a mafarki, kamar a farke, kamar gyangyaɗi yake ana faɗa masa wannan. Kawai sai ya farka daga baya. Daga nan kawai sai ya fahimta, sai gane abin da aka masa, ya je haɗa tawagar sahabbai, aka je wannan rijiyar, aka shiga. Sahabbai ɗan turnuku suka shiga wannan tsohuwar rijiya, ba wanda yake shigar ta, kuma ko ruwan ba amfani da shi. Da suka je, wato sai suka ruwan ma ya canza kala, ya yi wani irin baƙi saboda wannan mugun dafin sihirin da aka sanya. Kuma da babu yadda za a iya warke ba tare da an ciro wannan abun ba. Haka shi sihiri yake. Lokacin da mai sihiri ya yi sihiri, to dole fa sai an ɓata wannan sihirin. In ma dai a ɓata shi da ayoyi, in ma dai kuma a samu masaniya a ga inda aka binne a je a tono shi. Idan ka lura yawanci Larabawa da yake su ma suna sihirce-sihirce, sai ga suna zuwa makabarta ana tono sihirce-sihirce da mutane suke wasu, sai an buɗe ga sunayen mutane har da hotunan mutane. To wani kuma yadda za a warware shi, idan sihiri kala-kala da ko wanda aljanu ake ba su je su binne, idan suka binne kuma sai a sa kuma a samu wani aljani kuma a ce kai ka tsaya akan wannan sihirin, kai aikin ka kenan, gadinsa za ka yi, ko da an zo za a tona, kai duk yadda za a yi ka hana, ka sanya wasu wasin, ko da an zo za a tona wurin an shawarta za a gina, sai wani ya ce kar a gina nan, a gina can. To shi ne ke raɗawa, to shi ne ke gadi. To irin wannan in ana ruƙuya, to aljanin idan ya ji wuta, ya ji zafi, sai ka ji ya faɗa ga inda aka binne sihirin, ga inda yake, amma fa akwai masu gadin wurin, shi ɗin bai isa ya je wurin ba. To nan ma shi mai riƙon shi ne zai amfani da ayoyi ya ƙona wancan ɗin, ko ya kore shi a guje, ko ya kakkarya masa kafafuwa ya gudu ya bar wurin. Sai shi wannan ɗin wanda ya binne sai ya je kuma sai ya tono shi. Amma ba aljanin za a gani ba, marar lafiyar ne zai je ya nuna ce nan ne, a ce to tona, sai ya dinga tonawa har sai ya fito da shi. To haka ake warware sihiri, sai an tono shi, ko kuma a yi ta karatu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda suka tabbata ayoyin sihiri, ana karanta su, ana kiransu ayatu sihir. To idan aka karanta su, to su sai wato sai sihirin ya ƙone. Idan ya ƙone to shikenan. To sai ga mara lafiya ya samu sauƙi. Duk wani asibitin da za a kai shi sai ga menene ba lafiya, amma da zaran me an cire wannan ko an tono shi, sai ga kawai ya warke, ya tashi kawai. Kamar yawanci wanda ake musu irin sihirin nan na wanda ake sassoka allurai a jikin kadangare, sai a jefa cikin silin ko kuma cikin wani abu dai ko wani ɓangare a gidan, sai ga mutum ya kwanta kawai. Ranar da aka gawo wannan sihirin, ana gano wannan kadangaren da alluran, duk lokacin da aka zare allura da sai ga ya motsa, da an zare wata sai motsa, ana zare su gaba sai ga ya miƙe, ce wa me faru? To haka sihiri yake. To wannan surorin guda biyu an saukar da su saboda su karya sihiri wanda aka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tare da ba wasu sihirin kaɗai za su karya ba, su biyu ne surorin. Sura ta farko, Suratul Falaq, wato tana maganin abin da ya shafi gangan jikin ɗan adam, haka malamai suka ce. Ita kuma Suratul Nas, wato tana maganin abin da ya shafi ruhin ka kai ɗan adam ɗin. Gangan jiki ita take amfanuwa da qul a'udhu bi rabbil falaq, sannan ruhinka qul a'udhu bi rabbin nas ita take maganin duk damuwoyin da suke ciki. Yasa manzon Allah sunnanta mana in za ka kwanta ka karanta su mu'awwizatai. Duk wata kariya ne da kake so ka rinka karanta su.
Duk abin da za babu da sihiri ne, kariya ne, wani ciwo ne da ba sani ba, duk sai an karanta su. Duk wani abin da za duk wata ruƙuya da za a yi ya kamata a karanta su a ciki. Za mu fara fassara ita wannan sura ɗin, Suratul Falaq. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul nan ma Allah ce kace, a'udhu ina neman tsari, bi rabbil falaq daga ubangijin safiya. Falaq wato asalin kalmar tsagewa. Allah ta'ala ce faliqul habbi wan nawa, shine ke tsaga alhabbu ƙwayoyi wanda aka shuka, wan nawa da ƙwallo, kamar ƙwallon me irin ƙwallon goruba, ƙwallon kaza ga su nan dai, shi ke tsaga su sai ya tsirar da su. Kaga sai ce faliqul habbi, sannan kuma sai ce faliqul isbah, shi ke tsaga wato asubahi, ya tsaga duhun dare, asubahi hasken ya fito daga ciki. Kaga duk faliq ne, to shine falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq, wato kace ina neman tsari daga ubangijin safiya. Nan sai aka kira falaq din wato tsagewa da safiya take, sai aka kira ta da mai falaq din, amma asalin al-falaq shine tsagewa. Min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ka halitta. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da ka sani, duk wata halitta tana da sharri, kowace irin halitta tana da sharri irin nata. Sai dai ko in sharrin bai kai ga cutar da kai ba, amma kowace tana da sharri. Yasa aka ce min sharri ma khalaqa, duk abin da ka halitta ko ma miye. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, da sharrin wato dare, idza waqaba idan ya lulluɓe ya duhu sosai. Ghasiq wato duhun dare sosai shine wato ghasiq. Shi yasa ake ambaton daren ma lokacin da ya duhu sosai wato ghasiq. Idza waqaba lokacin da ya rufe duniya gaba ɗaya da wannan duhun nasa. Wa min sharrin naffasati fil uqadi, daga sharrin annaffasat masu mi tofe-tofe, fil uqadi cikin kulle-kulle. Wato sai ya zo da mi wato sigar mu'annas na mata, saboda malamai suke cewa su a cikin Larabawa matansu sun fi tsafe-tsafe akan maza. Sai dai ka ji an ce ba bokanya wance, bokanya wance, kafin ka ji an ce boka namiji a Laraba sai ka samu bokanya guda uku ko huɗu. To suna yin wato kulle-kulle wani zare su yi ta karanta sunan aljanu suna tofawa. Yasa kai ganin an haifa mana yara a da, kai ga wata tsohuwa tukub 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 ta zo ta ce a bata yara, ana ba ta sai ka ta lalubo ɗan zare haka ta zaro shi, sai haka puf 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 sai ta kulla, puf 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 sai ta kulla, sai ta yi kulle kamar 10 ko 11 ko 7 ko makamancin haka, sai a ɗaura yaro a kugu ko kuma ɗaura masa a wuya, a ce aljanu ba za su kama shi ba, mayu ba za su kama shi ba, duk wani sharri ba zai kama shi, kaza ba zai kama shi, kuma aljanu ne aka kira. Kaga wannan ma shirka ne. To shi yasa ana sai aka ce min sharrin naffasati. Naffasat daga annafasu ne. Nafasu wato abin da zai fito daga baki tare da yan miyo, a tofa iska tare da miyo kaɗan, shine naffasat. Fil uqadi, al aqd kuma shine kulli da suke yi. Wannan kuma ya shafi duk wani sihiri da ake, kuma kowane sihiri ya shafi ƙarƙashin me wannan aya ne. Wa min sharri hasidin idza hasada, sannan kuma ina neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da yake cikin hasadar. Saboda mutum lokacin da yake cikin hasadarsa, wato za ga ya canza launi gaba ɗaya, ya yi wani baƙi, fuskarsa ta gigice, kawai shi hasadar gaba ɗaya tana ta farfasa shi a cikin zuciyarsa. To shi yasa Allah ta'ala ya ce ka nemi tsarin sharrin mai sharri lokacin da yake cikin sharrin, a lokacin yake cikin bala'i. To in muka kalli wannan ayoyin, qul a'udhu bi rabbil falaq, kaga safiya wato akwai wani sharri da yake a shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana azkar da muke yi lokacin safiya ko yammaci. To kaga wannan kariya ce ta me, ta jiki. Sannan kuma me, bin sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta, kada ya zo ya cutar da kai a gangan jikinka. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, da sharrin dare, duhun dare, saboda duhu ne baka san inda zaka taka, baka san abin da zai auko maka ba, saboda babu haske, baka ganin komai. Saboda yawanci wannan Maganganun na Alƙur'ani lokacin da yake saukan akwai duhu, yanzu kuma babu duhu. Kana cikin birni baka san me ma duhu ba, kai baka san me duhu ba. Ko ina kana cikin haske, ɗaki haske, gida haske, waje haske, kan tituna haske, ko ina sola ga sunan, ko ina an baza su. Sai dai lokacin da aka ɗauke wuta ake gane. To an ɗauke wutan ma sola ta yi yawa, generator sun yawa, rechargeable suna na su ma sun yawa. Kaga ba za ka gane wannan ba. Kai gani kake kawai cikin dare ina ma duhu. To akwai duhu cikin dare, musamman a sahara, musamman a ƙauyuka inda ba fitilu, ba haske, ba komai. To kaga nan ma dai gangan jikin ake nema wato a tsare ta. Wa min sharrin naffathati fil uqad, kaga wannan ma dai sharrin na gangan jiki ne kamar yadda malamai din suka faɗa. Sannan kuma min sharri hasidin idza hasada, shi ma dai wannan gangan jikin zai cutar. Sannan kuma sai sura ta gaba wanda muka ce malamai sun ce ita kuma wato tana magani akan abin da ya shafi ruhin mutum. To bari mu gani. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ita ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul kace a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari daga ubangijin mutane. Ubangijin mutane, wato bi rabbin nas da yake kamar bi rabbil alamina. Alhamdulillah rabbil alamina. Rabb shine wato kamar yadda muka sha bayani akan menene ar-rabb. Ar-rabb shine mai kula da kowace halitta, kowane lokaci, kowace sa'a, kowane saƙon, kowace kiftawar ido. Ubangiji subhanahu wata'ala inda zai ɗauke kulawarsa game da wata halitta daidai da saƙon ɗaya, sai ta samu matsala. Saboda shi Allah ya ce ya fi kusanci da mu akan hablil warid, wannan jijiya da Allah ya sanya ta wanda ke daga zuciya zuwa cikin ƙwaƙwalwa, wanda ke kai saƙuna, ta kai ta karɓo, ta kai ta karɓo, wannan jijiyar wanda ita ce ake kashewa ga mutum ya mutu kuma yana da ransa. Na to shi Ubangiji da daidai da saƙon ɗaya sai ya ce ya cire agajinsa da taimakonsa akan wannan jijiyar, to ka mutu kenan ba. Haka nan taurari da suke ta tafiya a sama a sararin samaniya da duniyar mu wanda ba kan komai take ba, tana yawo tana ninkaho cikin sararin samaniya, ita ma ba kan komai take ba, tana yawo tana juyawa ita ma. Da Allah ta'ala lokaci ɗaya zai ce ba ruwana da ku, na ɗauki agaji na a wurin ku, gaba ɗaya za su yi ta karo. Shine Allah ta'ala lokacin da zai ɗauke kulawarsa ya ce wa izan nujumu in kadarat, za su yi ta karon da juna, wuta na ta fita suna fashewa, wanda ya fi ƙarfin wani ya fasa wancan, haka suke ta da yake daman duwatsu ne dukansu, da yawancin taurarin gaba ɗaya duwatsu ne. Ubangiji subhanahu wataala ce malikin nas, wato mamallakin mutane ko mai mulkin mutane, ilahin nas, abun bautan mutane. Wato kana neman ka faɗi wannan, wato mutum yana neman tsari daga ubangijin mutane, mai mulkin mutane, abun bautan mutane, daga me? Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sanya waswasi, al-khannas kuma yana buya ba a ganin shi. To kai kenan a nan menene? A ina ake sanya waswasi? Kaga a rai. To shi yasa malamai suka ce ita wannan sura din wato tana maganin duk matsaloli na zuciya, ita kuma wancan tana maganin duk matsaloli na gangan jiki. To shi yasa ake so a haɗa su. In ya zanto mutum wato bai da lafiya, watakila gangan jikinsa ne take da damuwa ba a sani ba, ko kuma watakila a'a ruhinsa ne, zuciyarsa ce take da matsaloli. To kaga idan aka ɗauko maganin gangan jiki aka bashi, to ba zai warke ba. Sannan kuma ana tunanin ruhinsa ne, sai kuma gangan jikin ne aka ɗauko maganin ruhi aka bashi, to kuma ba zai warke ba, sai dai a yi ta me, a yi ta magunguna. Amma idan aka haɗa su, shi yasa masu tibbun nabawi suke cewa misali yanzu in za ka ba da magani a ƙauye, in ka samu itace kala ɗaya kala biyu sai ka ba mutum sai ya sha warke. Amma in ka zo nan birni In ka ɗauko itace ɗaya ka ba mutum ko biyu, ba zai warke ba. Saboda 'yan ƙauye abinci kala ɗaya kala biyu suke ci.